Mai yin shi ya riƙe dirka babba, cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba. Jika ta bar ɗaukar fansa, ba a san mai aikata asa. Jikata, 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 da kaddara a babin nan. Mun gane ta shi kenan. Jikata kyala sashin nan, ki haƙuri ba aibu ba. Jikata, jikata.
Wato su fa mata sai an riƙa bin su a hankali. Ku ne ba kwa gane haka. Wannan ja'in jan duk ba za ta kawo. Wa alaikum salam.
Allah ku yi haƙuri.
A'a.
Ai haƙuri, yaro dai bai riga ya iso ba.
Ba komai.
Bai riga ya iso ba, dan Allah ai haƙuri.
Ba komai.
Ayya.
Ni dai abin da nake so su iyalanku su fahimci inda duniya ta dosa. Yaron nan ku da kanku kuka ce ga fa alƙiblar da ya sa kanshi.
Wannan gaskiya
Kar mi ma yaro dole.
Alhaji, ni fa ina tare da wannan zaɓin yaro. Abin da yaro ya zaɓa shi nake so.
Yanzu dai an daina auren dole.
Shi na gani.
Shi Na wajen magana na wajen shi.
Nan magana take. Wannan gaskiya.
Wannan shi ne kawai. Amma dai mu bada haƙuri mu kama hanya.
Wannan gaskiya ne, shi kenan.
To ga ma ajiya kun fito ke?
Mun fito.
Mun fito.
To yanzu ni dai haƙuri nake ba ku. Zaman nan dole mu ɗaga shi. Saboda duka yaran nan ba su a nan, bare mu ji ina ne ra'ayinsu. Duk abin da za mu tattauna. Baran yaron nan ne kuma gashi mun jira mun jira bai fito ba, bai zo ba har mun fito. Don haka mu yi haƙuri, duk da ya zo sai a sake zama. Ko ka gama gashi nan zuwa.
Abdallah. Lafiya lau. Lafiya lau. Abdallah. Ina ka tsaya ne ga iyayenka tun ɗazu suna ta jiranka? Ina ka shige ni?
Na ji ba Khadija haƙuri ne.
Na mance, ina ita Lamira?
Tana gida. Saboda bata ji daɗin jikinta ba shi yasa bata zo ba. Amma ai duk abin da muka zartar daidai ne.
Sosai.
Yanzu dai ai duk magana ta zo ƙarshe. Shi yaron nan shine zai zauna da matar shi.
Gaskiya.
Mu ba shi dama ya zaɓi wacce yake so. Mu kuma mu yadda a matsayinmu na iyaye duk wanda ya zaɓa mu masa biyayya.
Shi kenan kam. Hajiya ina da yaya.
Abdallah.
Am Alhaji.
Tsakanin Khadija da Lamira wace ce kake so?
Alhaji, Khadija nake so.
Eh?
Khadija nake so.
Ka tabbatar Khadija kake so?
Khadija nake so.
Ka tabbatar kana son Khadija da aure?
Alhaji, na tabbatar.
Shikenan Alhaji.
To kun ji.
Sam ba zai saɓu ba. Ba zai yiwu ba wallahi.
Ba magana ai ba ta yaro ba ne. A zancen yaro ba ne. Kai je ka abinka.
Je ka abinka Abdallah, je ka shiga gida.
Ya ma za a yi haka? Shi ya san ciwon kansa ne? Take ta yaro kyau take ba ta karko, kuma abin da babba zai hango yaro ko zai auri me ba zai taɓa hango shi ba. Akan me?
Ya za mu mai zaɓi na arziki ya zo ya ce mana wai ga ba haka ba?
Kin ga Hajiya, bar maganan nan. Bari in je za mu yi waya.
A'a, zo. Zo. Hajiya. Yau za mu katse abin nan.
Wannan gaskiya ne.
Duk maganan nan a yi ta ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ku maza ban ji ra'ayinku ba, mata na ji ra'ayinsu. Shin menene ra'ayinku?
A'a Alhaji, ai ni duk abin da aka yanke ina goyon bayan wannan yaro, saboda ko ba komai Namira ƴata ce, ƴan mu ce. Zaman lafiyar gidan yaron nan shi muke so.
Kai ma ka yarda da ya aure Khadija?
Na amince wallahi.
Alhaji, ni ma ina tare da zaɓin yaro. Abin da yaro yake so shi nake so, domin kwanciyar hankali na nake so. Wannan yaro dole ne mu bashi zaɓin shi.
Hajiya. Zan zo har gida. Zan zo har gida, ni ma wannan tsarin ban yarda da shi.
Alhaji, za ka shigo ka same ni.
A'a, yanzu ai kai ne zaka ji ku sasanta.
Zan je in same ta tace.
Ba babarka bace, ka je ta sa ta tsabga ta buge ka. Kana namiji har ɗanka za ka kasa hukunci akan ɗanka, kullum ka tsaya mace tana juya ka kamar masa.
Nan gaskiya ne Alhaji.
Wallahi ka ba da maza. Da Allah mutum, ka koma ciki, ka koma ciki, ka koma ciki, uwarka ta dake ka. Je ka a buge ka.
Ni dai kam in Allah yadda sai an yi wannan auren.
Je ka a buge ka.
Ya riƙe dirka babba, cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba.
To, ka ga yanayin yadda unguwar ta take. Ka ga tun haɗuwar makaranta ba mu samu mun sake haɗuwa ba.
Gaskiya ne.
Sai a shekaran jiya da Allah ya haɗa mu.
To ai yanzu ma dalilin da ya sa na zo da yawwa, ka san me ke faruwa? Mujahid, akwai kuma magana da nake so mu yi da kai akan sista naka Khadija. Jiya na kai ta gidanmu su gaisa da su Hajiya, suka ci mata mutunci, abin ba daɗi. To kuma na kira ta in ba ta haƙuri, ba ta ɗaga ba. Ni ma dai na je na shawo kan gida da ƙyar, an je an sasanta. Amma dan Allah abin da nake so ka fahimtar da iyayenka wane ne, saboda kar a yi tunanin abin da Hajiya ta yi musu ni ma haka halina ke. A Hajiya ta yi haka ne saboda tana son aure gidan aminiyarta ne, ka fahimta? Na san waye kai tun asali, ba ka wasa da ibada, ba ka shiga hayaniya, kuma na zo gidanku na gani, na ji ina da interest a kanta. To kamar da zan shaidi gidanku, to kar da ta je gidanmu irin tarbar da aka mata da zaton ni ma haka nake.
Am, kakka damu Abdullah. Kamar yadda ka san haka ni ma na san ka. Kaga saboda mun riga da mun yi a rayuwa a makaranta, sannan kuma na san duk wasu halayya naka na gari, sannan kuma inda akwai wani abu wanda ya shafi a ɗabi'unka na banza, dole na san zan san su. But amma yanayin da muka zauna an yi zaman mutunci, kuma na san cewa a kai mutumin kirki ne. To yanzu abin da nake so da kai Abdullah, a ta ɓangaren mu gaskiya ba mu da matsala, zan yi ƙoƙari ta sanar da su gida da iyayena, sai dai ta ɓangaren ka sai ka samu ka ji da wannan matsala. Amma in Allah da ni abin farin ciki ne ma, ka ga a matsayin ka na amini na, ka ga wannan haɗin ai za a so shi sosai. To insha Allah zan yi ƙoƙari a sanar da su gida, a warware duk wani abu da zai taso domin a samu abin nan.
To na gode, na gode, na gode. Dan Allah ka yi wannan ƙoƙarin.
Ba matsala in Allah ya, saboda an riga da an zama ɗaya, an yi rayuwa tare.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To ka dai gare yanayin da yadda ƙauyen namu ga gari nan dai, ka dai ga yadda yake, sai dai nan gaban Allah ya sa ka ƙara shigowa, to shikenan.
Wanda zai ɗauke ni a mota yana can sama ne, to kaga na kira shi zai zo, ya kamata ya zo.
Ok, to ya matsala.
Na gode.
Ok, to
na gode, to na gode.
Wato Alhaji, ba abin da zan ce sai godiya. Sai yasa kaga na taso takanas ta Kano na yau, na ce ai kamfanin zan zo gaba ɗaya. A ce in ban da amintaka irin yarda da amintata kamar irin wannan, kamar wannan kamfanin duka tiku yanzu ma na ga ana sauke wasu, amma nan raba ka da wannan guri na ce ka je kan magana Abdallah, kuma na gode, Allah ya saka da alheri. Haka nake so, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, amin amin. In ban da abin ka Alhaji. To a wannan ne kai kakka manta fa da ni da kai da Alhaji Sadiq aminin juna ne. Kuma ko ba komai babban burin mu zaman lafiyar gidan yaron nan. Shi yasa ka ga na yi ruwa na yi tsaki kamar yadda muka taimaka mai a auren sa farko, duk da cewar yarinyar nan ƴata ce, to amma zaman lafiyar sa nake so.
Ba nan
Ya kamata ka ɗan taɓa ai baƙonka a nan.
Wannan gaskiya to ai ni na wuce bako kuma na zama ɗan gida. Ko da yake dai na zo kamfani. Eh, ga katifu nan na ga hada sabon abun nan ma sabbin zuwa na gani.
Wancan shekaran jiya aka yi su.
To amma yanzu wa'innan katifu Alhaji da na gani. Na ga hada komai irin sufurin ɗin nan ce ma.
Waccan da kake gani.
Ai shekaran jiya aka sauka aka kawo su. Sabon samfuri ne.
Na ga hada su.
To.
Alhaji kuna gyara aure. Alhaji kuna gyara aure. Sai za ka ga duniya ga nan ta zauna lafiya lau.
To ya za a yi, ya za a yi. Babban burin mu zaman lafiya.
Kai kai kai.
To wannan abin ya ja ka ga na dage akan abin da cewa a samu zaman lafiya a gidan shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda hajiya kamar kuɗi suke so su yi a rayuwar shi.
To ya za a yi? Ni wannan abu da ni da kai sai dai mu haƙuri. Haka Allah ya.
Ko ba komai dai Abdul ɗanka ne kuma ni ma ɗana ne.
Wannan gaskiya ne.
Kun ga amine muke ciki.
Wannan gaskiya ne. To ba gashi wajen neman auren ma da kai da Alhaji Sadiq ko kai komai. Ni in je mana. Eh?
Baby lafiya?
Ba komai zai ne. Kuɗi ya waɗin wahala. Kuma duk wanda ya shiga motar kuɗi a tashar wulaƙanci zai samu kanshi. Allah ya miki albarka baby.
Amin.
Ki tashi mu daga ciki ko?
Ina ne.
Yawa. Na samu sauƙi alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Wanda ke ga ɗan mutum ga ɗan
Na gane.
Sai ki gane sai ke ne ganin dai ke nan.
To shi Shi ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai, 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 wai. Wai. Wani ƙasa na yi. An lafiya? Ya gida. Idan na ya ya faru kuma? Ba ban ji daɗi ba. Ina doka wani kowa mutum a kafa na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina jefar da abin Allah Wallahi.
Allah kawai. ban ji daɗi ba. Allah saka fara ne.
Amin.
Allah saka fara ne.
Ka ji ka da irin wannan ba.
Ai bai ma taɓa faruwa ba.
Ya cika shi magani Allah ya sauka. Don Allah ma da a'a ba komai malam.
Ai tun da kaddara ta faru na dole ne a baka. Idan ake.
Ina da
Fatan mu dai a ce Allah ba ka lafiya. Allah ya sauka.
Na gode, na gode, na gode.
Ya jima.
To ma da Ya jima.
An jima. Ka kawo kake sa a aljihu. Ni kake ce fa nan
Yanzu ki ci girma kin ga dole dole ci abinci.
Yanzu in baka bada ba da me za a ci abinci? Malamai na gaba annabawa.
Eh da shi da
Suka son ba da kuɗi ba. Yanzu waye baka wannan?
Da ce so ki faɗa mishi. Ai ni ina kallon ki.
In faɗa mishi.
Da ki faɗa ki ce na ce ai na in ba sa ba da
Ya za a mishi. Yanzu to ka raba biyu ka bani rabi.
Ba ni ce ba ni.
Ko ba ce fa ne.
Ita riga ta yi marin tara mana don Allah.
Ka tara ni.
Wallahi ki barin tara kuɗin. Wallahi.
A'a ni na san ƙafa ta warke.
A ba ta warke ba.
A'a ba zahiri ne ba. Ƙafa ta warke.
Eh shi ne wannan ƙaramin.
Ni mai gadin nan yake ne. Kai na gidan gona. Na gidan gona.
Ya Hajjaj.
Ha'a.
Ya Hajjaj.
Ha'a. Ha'a. Ina ka shiga ina ta kiran ka haka?
Hajiya, wata ina wani uzuri ne.
To kaga dama abin da nake so.
Na'am.
Zan fita zan je nan makota.
To Hajjaj.
Idan Alhaji ya dawo ka ce mai ba daɗewa zan ba, yanzu zan dawo.
Na'am.
Eh.
To Hajiya, ba bai san zaki fita ba ne ba? Hajiya ai da kin hakura ya dawo. Sai ki gaya mashi sai ki fita.
Kai zancen banza zancen wofi. Me kake gaya min haka?
Allah baki haƙuri Hajiya.
Wane ne kai?
Ya haƙuri Hajiya.
Kai ka isa ka ce min ga yanda zan yi?
Wane ne?
Alhajin ma juya shi nake ballantana kai banzan bazara mai gadi. Ba na son shishigi fa a lamari na fa. An ajiye ka ne gadi shiga da fita. Ka buɗe ƙofa ba an ajiye ka tsegumi da gulma ba.
Haka ne Hajiya. Ya haƙuri.
Ha? Ta ka buɗe min ƙofa in fita. Ba fa kai ne na farko ba mai gadin gidan nan fa.
Kai na 11 ne yanzu a cikin masu gadi. Saboda haka in ka sake min irin wannan kuskuren, za ka yi waje.
Albaki haƙuri, hajiya.
Maza buɗe min ƙofa ne in fita. A buɗe ƙofa.
Ka lafiya, dawo lafiya hajiya.
A sun kira, kin san wani abu?
A'a mai gida, sai ka faɗi.
Wai kamar yaron nan Mujahid, ni zan je gurinsa ina neman rancen kuɗi, ko yaron nan mai tsefe irin shi ci gaba da gaya magana yana ratataka min tsaya da kasan shi ne ubana? Ko shi ya manta irin ranar da nake ne a garin nan ne a matsayin na babban yayin shi, amma na san duk tsiye shi, duk bala'in shi, ranar da nake mai shi ba zan ita ba. Ina tare da manyan manyan mutane, in ba dan haka ba karatun shi ma da tun ya tsaya, amma wai na je ɗan rancen wani abu a hannun shi yana ta min iskanci.
To ai maganin ka kenan, duk kai ka ja. In ban da haka, ta ya za ya ɗauki kuɗin sai cire a jihunsa ya ɗauka ya baka? Ai in ka ga ya ɗauki kuɗin sa ya ɗauka ya miƙa maka, to kai ma kana da zuciyar da in ya ɗauki kuɗin ya baka za ka yi amfani da su, saboda ya san hanyar da za ka bi da su. Amma ba yanda za a yi ya ɗauki kuɗin ya baka su je su lallace. Ni kam san ban ga laifin shi a wannan abun ba. Ehe. To.
Yanzu dai goyon bayan shi yake kenan.
Ni ba goyon bayan su nake ba, amma kuma ai gaskiya ce dai ko.
Yanzu duk ba nan ba. Kin san me nake so da ke?
A'a, sai ka faɗi.
Dama abin da ya sa mana nemi kuɗin, wani fam ne aka kawo. Ake nema a sanya wai a cike shi irin taimakon marayu da gajiyayyu. To shi yasa nake neman kuɗin dama da za a buga fam ɗin da yawa, a samu ya je hannun mutane da yawa. To yanzu da Allah ina irin kuɗin adashin nan da kuke da makwabta wanda yanzu kuna magana da ni ina cikin ɗaki. To da Allah in ba damuwa a cikin su ɗan ranta min ko 5,000 mana ko 6.
Ni in ɗauki kuɗin jama'a in ɗauka in baka, ni kuma a zo a biyo na a je a ɗauko min 'yan sanda, ana kallo na, al'umma suna kallo na, a sani a gaba a tafi da ni. A'a, ni ba zan iya ɗauka in baka ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Ke da Allah dakata. Yanzu dai kina nufin ke kenan ba kya kishin mijinki?
Ni ba wai bana kishi ba ne, amma dai ɗauka ne in baka gaskiya ba zan iya ba.
To kuma kenan ba za ki iya rufa min asiri ba kenan.
Ni ba na ce ba zan iya rufa maka asiri ba ne, amma kuɗin ne na jama'a ba zan iya ɗauka in baka ba.
Muna zaune zaman lafiya da ke, kuɗi a hannunki, a ɗakin ki a ajiye. Mijin ke zo da buƙata, ke ba za ki iya rufa mai asiri ba. Duk macen da ke son mijinta kuma take son rufin asirinta, ai ko a ce duniyar nan za ta ƙone, za ta ɗauki abin da ke hannunta ko wani uban waye ta bashi dan asirin shi rufu. Amma ke gaba ɗaya ba haka ba.
Ni fa ba cewa ne fa ba zan rufa maka asiri ba. Ai an san dole ne mace ta rufa mijinta asiri, amma ni fa haƙƙin jama'a ne ba zan ɗauka in miƙa maka ba, in zo ni kuma ina da na sani.
Ba dai za ki rufa ɗin ba kenan kawai, in za ki rufa ai ki ɗauko ki ban kawai. To yanzu abin da ya sa mana neman rancen kuɗin, wani fam ne aka kawo. Honorable ya hanya fam ɗin ya shigo nan. To shi ne irin tallafin marayu da gajiyayyu. To shi ne za a samu a buga fam ɗin da yawa yadda za a rarraba wa mutane ji hannunsu da yawa. Shi yasa da suke ranta min 5,000 ɗin ko 6 da honorable ya shigo kuma za a ansa a dawo miki da abinci. Kuma ke ma har sunayen ƴan uwanki sa a ciki. Kin ga wani abinci gaba ne, to ni ma kuma in aka kawo nan ɗin ma zan ɗan samu wani wajen shi ne sai a samu sai a maida miki naki.
To ni dai ba saboda wannan zan ɗauki wannan kuɗin in baka ba. Saboda na ga dai ni ce dai ni ne mai rufa maka asiri. In ba rufa maka asiri ba, wa zai rufa maka? Amma ya zan yi? Haka nan zan tashi in ɗauko in baka.
Ai shi yasa nake son ki. Ai shi yasa nake son ki saboda akwai tausayin miji. Allah ya ƙara miki arziki. Allah kuma ya albarka.
Waye waye? Yanzu aka yi nan ne to Alhaji ne baya nan. Eh, Alhaji baya nan. Har ba da Allah. Ha? Dan kare, barka da zuwa.
Kuma gidan Ba za dai ka bi halin nan naka.
Ya Alhaji, barka da zuwa. Ai haƙuri Alhaji. Ai ban san ku ba ne ba. Ai ku wuce haka. Ya Alhaji, barka da barka da dawowa Alhaji.
nan dai da
Sauka lafiya Alhaji. Sauka lafiya. Amarya, amarya, ikon Allah. Allahu akbar.
To, na ce ta gode mu gidan gona.
To masha Allah. Eh, hito lafiya.
Wannan wani irin sakarci ne? A kai na gidan gona.
Ya Alhaji.
Me ke faruwa?
Allah ya Alhaji.
Na gidan gona.
Ya Alhaji.
Wai ina Hajiya ta shiga ne?
Wallahi Hajiya ta shiga da makota. Wai da mu bata tambaye ka ba ta fita?
Ya za a yi tambaye ni? Ba tare na mutane ba? A ce wai in shiga ciwo muna abin ga.
Ai da mai sai ya ga mata ka ta fita. Amma kada kake shaƙa mai zagi.
Wallahi dole ya sa na rufe baki da.
Zagi?
Kware kuwa.
Na gidan gona zagi fa kace.
Wallahi Alhaji.
Ita ta rena kowa?
Kware kuwa to.
To shi kenan. Baby, ba shi mu koma. Mu je shopping za mu. In ta dawo Mu kai shopping
To. rabu da ita. Dawo lafiya. Amarya amarya Allahu akbar. To ka lafiya ya alhar Gaisuwa gatan talaka.
kai na gidan gona. Ta dawo.
Yawwa.
Ka ce mata na shigo ko na fita mun sake koma.
To lafiya da ka lafiya.
Ya mata
Eh, a dawo lafiya amarya. A dawo lafiya. Kai Allahu akbar. Gaskiya Hajiya ta ɗauki wallahi Alhaji sai a hankali. Ye? Wato ba ma za ta yi tambaye shi za ta fita ba, sai dai kawai ta fita. Kai, lalle kam ana aure wurin nan. Ta ga mutuncin aure kuwa?
Ina so na ci.
A dawo lafiya.
Ina mana san yi maka wani. Me kin san ba a cika gani fa ne ba.
Yawwa.
Na yi kyau?
Abun ba a magana.
Allah. Na lura dai kamar baki son in ce ko dai za ki shirya mu tafi ne.
A'a, ka je can zan zauna gida in mana abinci mai daɗi.
Very good.
Amma in ka je kar ka daɗe, da an gama abin da ya kai ka don Allah ka dawo da wuri.
Bye bye.
Kai ka buɗe mana. A'a. Sai ka tsaya tambaye tambaye.
Barka da dawowa Hajiya. An dawo?
Yauwa, na ce in tambaye ka.
Barka da Hajiya. Dawo ba nisa zaki ba?
Alhaji ya dawo?
Alhaji ya dawo sosai ma kuwa. Sun shigo sun ibi ƙauna. Eh, sun ibi ƙauna, sun ibi ƙauna.
Kai dama munafiki ne ban sani ba. Duk zaman da nake da kai ashe ƙungurumin munafiki ne. Ɗazu zan fita ka tsaya kana min tambaye tambaye na ba gaira ba dalili. Yanzu kuma na da kana min gulma. Wa ya aike ka? Na sa ka ka tsaya ka min bayanin wai abin da ya faru? Kawai na tambaye ka Alhaji ya da, eh ya dawo, a'a bai dawo ba. Shikenan sai ka buɗe baki kana min irin wannan, to wallahi ka shiga taitayinka da ni. Ni ba na son irin wannan tsegumin da shiga abin da ba ruwanka. In ba haka ba wallahi ka sake min irin wannan, na gaya ma waje za ka yi.
Ya kuri Hajiya.
Waje za ka yi, ba a kanka na fara ba.
Ai Hajiya wallahi baki na kanin kafata. In Allah da ba zan ƙara. Allah da ba zan ƙara ba. Sauka lafiya.
Habazi, ina kika shiga tun ɗazu ina tsaye ki?
Wallahi Alhaji waya na ta ɗauke ni kuma ina gama kawai sai na tafi hotel.
Wani hotel wanda gata ma ta samu? Hajiya ba ta nan kuma za ta daɗe ba ta dawo ba.
Ni wallahi Alhaji ba na son mu'amala da kai a cikin gidan nan. Na fi so mu dinga fita hotel. Hotel wallahi.
Kin ga yanzu ba ɓata lokaci. Shiga mu je a yi abin da ya kamata kawai.
Alhaji, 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 Alhaji nawa.
Habazi, kai. Habazi. Kai.
Kana maganan honorable. To ai shi dama mutumin kirki ne. Kuma daidai gwargwado wallahi tallahi mutumin nan me yi ne. An ci amfanin shi kuma ana kan ci har yanzu. Ai mu ba abin da za mu ce sai godiya.
Wai honorable wani honorable ya sunansa?
Haba. Haba malam. Mutum ya yi ta aiki ka ce ya sunan shi? Duk ɗimbin alherin da ya yi a garin nan da taimaka ma talakawa da ya yi. Ka san akwai wanda don ya samu wannan irin kujera bai zuwa makabarta, bai zuwa raɗin suna, ba zai ɗaurin aure. Shi ko duk wanda ake yi yana ciki.
To bari ga miki wani magana guda ɗaya abin sha'awa. Babban abin sha'awan shi ne wannan bawan Allah. Kin ga dai daga ƙasa ya fara. To sai ya kai ƙarshe. Ya faro yana kansila.
Jama'a suka dami kayya kayya hayya hayya hayya. Ya yi haƙuri nan ya ce a dai ƙyale shi a nan. To yau gashi ta zo. Ko ya yi ko kai ya yi, wallahi in ya ƙi har da ni zan sa sunana mu kai ƙaransa wurin manya. Lalle sai ya je ya yi.
Zai ma.
Ya yi ya yi ya yi. Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ah, da mama da baba sannun ku. Mama ina wuni?
Wallahi in gaya miki gaskiya, bawan Allah nan.
Ai ba mu da abin da za mu ce masa sai dai Allah ya.
Baba ina wuni?
Kai ya isa haka. Ka bari mu ƙarasa maganar mu, kaji ko?
Na zo ina tafe da ku. Kuna ta zancen wani ɗan siyasa. Ɗan siyasa ya fi ni a
Ya fi ka so 1000 miliyan ya fi ka. In ce nan mahaifinka ya ji ciwo ko nan gidan baka tako da kafarka ba sai yanzu yanzu ma kila wani abin ne ya kawo ka.
Amma na ga da ban zo na duba shi ba.
Kai muna wani magana to Allah. Ka bari mu ƙarasa maganar mu. Eh, mu mutanen arziki. Lokacin da ciwo ya same ni a nan, aike ya yiwo bai samu zuwa ba, yiwo aike. Ai aike har gobe ina cin moriyar aike.
Sosai ma kuwa.
Amma na ga da ban zo na duba shi ba, ai na turo matata ta zo ta wuni. Kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. In ka zo ai kamar ni na zo.
Au, sunan ka bullo? Ai matarka da ta zo idonta ne ya ga babanka. Kai kuma idonka bai zo ya gan shi ba balle ya ga halin da yake ciki.
Kai ka ji. Kai ka ji.
Wai tsaya ma, me ke tafe da kai? Na san dai ba a banza ya zo ba malam.
Ai ko tafiya da na yi faɗi tashin da nake ai duk saboda ku nake.
A'a.
Wani fam ne aka kawo. Shi ne ake so a ciki sunayen gajiyayyu da marayu.
Ah,
Shi ake so a sa. Shi ne ta fafutuka ina so in samo da yawa. Baba sunanka ne a farko a wannan fam ɗin.
Goge bayan so bayan so. Ba na so nace. Kaga wani abu ya faɗi min nace ba na so. Da ka ga mishi ba na so.
Sunan shi ne a farko?
Sunan shi zan sa farko.
To duba.
Daga nan sai naki.
A'a, in ka goge nashi ka goge nawa. Ba mu da buƙata, ai kai ne mabukaci. Kai maran abun yi kai ne mabukaci. Da baka da abun yi, kai ne mabukaci. Mu ba mabukata ba ne, mu Allah na rufa mana asiri. Har ka lallaɓo ka ne ka ci arziki. Ko bai rufa mana?
Wai ku mama wai wani irin abu ne wannan? Arziki na biyo ku har gida amma sai rufe idanun kuke?
Yayi mun ban maka.
Ba ku.
Je ka ci arzikin.
Gidan ba dan wani abu ne zan dan zuba
Kaji, ai dama ka faɗa. Ka ce yunwa
Wata ƙarshe zance kenan ya siya ba shi wani.
Ƙwarai.
Zan ce kenan. To babu. Kuma
Ni ban san ya ake nama a gidan nan ba. Ni mama in ba gida in ba nan ba ne gidan ubana ni ki ga min gidan ubana kawai. In na zo ina neman abu sai a hana ni. Shi kan ƙani na da ya zo da ya ce kaza kaza sai a mai. Ni ba a mun.
Daga sama ka faɗo ƙololuwa ma. Eh. Daga sama ka faɗo.
Kai, je ka nemi gidanku. Tashi. Tashi.
Shikenan baba tunda haka ne da ba dai ne gidan ba ne ni comrade ni za a yi magorin gida baba. Za ku sha ban ƙara dawowa gidan.
Karibu, ka daina yaudaran kanka. Karibu ka shiga taitayin ka kuma zuciyanka.
Ƙyale shi ya tafi.
To shi kenan.
Wallahi zai kin shi ya dawo. Kwana nawa ne?
Yunwa ma Yunwa ma zai
Gobe ko jibi zai kaga galan. Wai wai me yarinyar da take ci matarsa? Ni ba tausayi fa take bani fa. Tausayi take bani.
Ga nan kullum kamar ana miya da shi shi ɗin ma. Ba gaba ba baya. To ya ƙi ya sa wa zuciyar shi alheri.
Allah su koke.
Ya ta shan shayi da burodi zai biya.
Har da ƙwayoyi.
To.
A fashe fashe ƙwai guda takwas.
Ai ka ji.
Ƙwai takwas. Zai kare mai shayi.
To.
Mai shayi na nuna yawo da ƙwayoyin lankai a gari. Ko hula bai sawa.
To ba dole ba.
Ya kare.
In ya biya wa Karibu ko wata rana zai kunna wutan shayi.
Alaihi.
Daman har yanzu bacci kike? Ha. Zai wai daman baki tashi ba?
Wallahi na gaji ne, sai sa bacci nake ji.
A ya kamata ki tashi Hajiya, ki tashi je ki wanka, Hajiya ta kusa dawowa ba. Hajiya ta kusa dawowa ba.
Inda fanka ne, kai ne gajiyar da ni da yawa wallahi.
To ya za a yi?
Ai aikin ya yi kyau.
Mai haƙuri ba zai taɓe ba, mai yin shi ya riƙe dirka babba. Cin zarafi ba daidai ba ne ba, kishi ba addini ne ba. Jika ta bari ɗaukar fansa, ba a san mai aikata asa. Jikata, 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 da kaddara a babin nan. Mun gane ta shi kenan. Jikata kyala sashin